Allah allazi khalaqa, shi ya halitta, fa sawwa, ya daidaita halittai. Duk yanda kaga dan adam haka Allah ya halicce shi, ya daidaita halitta shi, ya hito tsaf. Hannu guda bai hi guda ba, ƙafa guda ba ta hi guda ba, wata ba juyayya ba, wata ba haka Allah ya yi mu. Dukkan halittar ɗan adam haka take. Sai Allah mai sai ya ba da misali a wani wuri. Misali Allah ke ganin dama ya ba da a wani wuri, sai ya yi wani mutum da wata halitta ta daban dan ya ce dan ya nuna mana inda ya ga dama da sai mu haka. Ko ba ku san wannan ba? Sai ya yi wani ɗan, sai ya zo da wata halitta ta daban dan ya nuna mana inda ya ga dama da sai yi mu haka. Amma sai ya yi mu daidai wa daida. Kin gani? Shine allazi khalaqa, shi Allah shine wanda ya halitta, fasawwa, ya daidaita. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka. Allah wanda ya halicce ka ya daidaita halittarka, wani ɓangare bai yi wani ɓangare ba, ya tsara ka daidai wa daida, komai ya dace da kai. Ki kalla, komai yayi daidai da ke, komai daidai yayi da ke. Babu wani cin gyara ga halitta Allah. Ga yanda Allah ya dan adam, ya da ya hiddo dan adam, babu wani duniya da ya isa ya ci gyaran Allah. Kuma wanda da ya nemi cin gyaran Allah sai ya gane kuran shi. Ba suna nan ba. Allah ya ga dama ya yo mutum namiji, shi kuma ya koma ya ce shi ba ya san aka, shi bai so ba aka yi shi namiji, a maida shi mace. Sai an maida shi mace, a cire halitta shi ta ɗa namiji, a maida mai ta ɗiya mace, ya koma daga baya yana ce a maida shi yanda yake abinci, ba yiwa. Akwai wanda ya maida kanshi kare, ya zuba kuɗi, maƙudan kuɗi, aka maida shi kare. Ba a wuce shekara 3 ba yanzu. Aka maida shi kare, yana yawo cikin mutane yana habshi. Sai ya koma daga baya sai yake kuka. Kukan me yake yi? Wato shi da ba ya iya magana da bakin shi yanzu. An karya halshen shi, an karya gaban shi, aka tsugunar da shi, aka ciro hwata irin ta kare aka sa mushi. Mutum ɗan adam yanzu daga baya ya koma ya shiga cikin wata irin damuwa ta musamman. Yo ga yanda Allah ya yi ka, in ban da ɓatan basira da rabon a shiga wuta tun duniya kafin ma a je lahira. Yanda Allah ya yi ka, ka ce baka so ba ya yi maka haka. Me yasa Allah ya tsine ma wasu mutane? Ya ce duk namijin da ke kamanceceniya da mace na tsine mai albarka, duk matar da ke kamanceceniya da maza an tsine mata albarka. Saboda me? Kowa bai gode ma halittar da Allah ya mai ba, amma halittar da Allah ya mai ita ce gatancin shi. Ko akwai abin da ya wuce wannan gatan? Da Allah ya yi wani namiji, ba wani gatancin da Allah ya dace ya muni sai da ya yi wani namiji kawai. Ke kuma da Allah ya yi mace, babu gatancin da ya kamata ya miki sai dai ya miki mace, ya yi mace. Kuma ya yi haka. Duk mai hankali kuma haka yake jin daɗi. Ita tana jin daɗi an yi ta mace, kai kana jin daɗi an yi ka namiji. Domin haka Allah ya ga dama ya kaddara. Ba wanda ya je kasuwa ya sawo, ba wanda ya shawara da Allah, ba wanda aka shawara da uwayen shi. To shi yasa Allah ya ce allazi khalaqa, shi Allah shi ya halitta, fasawwa, sai daidaita wannan halitta ta hito daidai wa daida. Sai ce wallazi qaddara, shi Allah shine wanda ya kaddara komai yanda yake. Ai kaddara ma sha'a liman sha'a, Allah shi ya kaddara abin da ya ga dama ga wanda ya ga dama. Kowa an mai kaddara ta yi, kowa da irin tashi kaddara. Ya kaddara ki hito mace, ya kaddara wancan ta hito wannan hito namiji. Shi Allah shi ya wannan kaddara. Ai kaddara al-ashiya'a fi kitabil maqadir min khairin wa ghairihi. Allah ya kaddara abubuwan da ya ga damar kaddarawa a cikin littafi wanda an riga an kare da rubutun kaddara. Allah ya kaddare ba mamaki ita za ta haihe ki tare da babanki. In kika kalli uban wani ma kin yi banzai, Allah bai kaddara ba. Ai da dai ni diyawa na ce, a ƙarya ne, ke diya wance ce, ke diya wani ce. Wannan matsiyacin da baki so ke Allah ya kaddara ki zama ɗaya shi. Ai da kaji mutum na gurin da dan wane ne shi, yana nuna wancan ya uba ne ko? Ko ba haka ba ne? To haka Allah ya kaddara. Da dai ni matan wane ce, a ƙarya ne, haka Allah ya kaddara ki zama matan wannan din. Wanga sakaran da kika rena, haka Allah ya kaddara. Da dai na samu kuɗi, da ina da kuɗi da yawa, da ina da kaza, haka Allah ya kaddara ku hito gidan talakawa. Haka Allah ya kaddara, kowa da irin tashi kaddara.
Wasu ya kaddara su hito gidan mulki, wasu ya kaddara su hito gidan ilimi, wasu ya kaddara su hito gidan kuɗi, wasu ya kaddara su hito gidan daraja, gidan kima, ko da ba kuɗi ba mulki. Ai gidaje daraja daban-daban ce. Akwai dattizowa ne ba ya da kuɗi amma mutum ne mai daraja. To haka Allah ya ga dama ya kaddara mu kowa, wanga ya zama dan wannan, wannan ya zama dan wannan, kuma yanda ya ga dama ya kaddara. Shi ya kaddara abubuwa, kuma ya kaddara za ku sha wahala gidanku. To haka Allah ya kaddara, sai ku yi haƙuri da wahalarku, a nemo da kyal a ci da kyal kuma babu daɗi. Kuma wasu an kaddara musu jin daɗi, a ci da daɗi, a sha da daɗi, babu wahala, a yi sutura lahiyayya babu wahala, ko kuma sutura hijabin ma Allah sai an baki. To haka Allah ya ga dama ya kaddara. Shine wallazi qaddara, Allah shi ya kaddara komi, yanda ko gan shi haka ya tsara abu ne, ba ruwan shi. Ke kenan kina naki yi, shi ya riga ya kare. Ya kaddara za a haihe ku ga abokan haihuwarki, ko dai su zama mutanen kirki ko su zama lalatattu, su ne dai abokan haihuwarki. Ya kaddara wane ne mijinki, ko ya zama mutumin ƙwarai ko ya zama lalatacce, haka Allah ya kaddara. Ya kaddara za ki haihi 'ya'ya, ko dai su zama ɗiyan ƙwarai ko zama ɗiyan iska, haka Allah ya kaddara. Fahada, kuma shi Allah sai ya shiryar da ɗan adam. Ai wa hadahu ila itiyani ma qaddarahu lahu wa alaihi. Allah ya shiryar da ɗan adam zuwa ga abin da ya kaddara mushi ko ya kaddara shi akan shi. Haka Allah subhanahu wataala yake, ya kaddara abin da ya ga dama. Ai wa hada kulla makhluqin, Allah ya shirya da dukkanin wani abokin halitta ko wani abin halitta ila ma qaddarahu lahu, zuwa ga abin da ya kaddara mushi shi, au alaihi, ko kuma ya kaddara akan shi. Fa huwa talibun lahu, shi zai je ya nemi kaddara shi ko don lokaci, hatta yudrikahu, har sai ya tar da kaddaran nan tashi, fi zamanihi, a cikin lokacin shi, wa makanihi, da wurin shi, wa ala suratin lati qaddara alaiha, kuma akan kama wadda Allah ya kaddara akan ta. Kowa haka ne yake. Yasa Allah ya ce fahada, shi yasa Allah sai ya shiryar da kowa komi da komi. Wannan shiriya da ya ce ya shiryar, ba shiriya bace ba ta sanin Allah, ba shiriya bace ba ta sanin addini, ba shiriya bace ba ta bin manzon Allah, a'a ba ita bace. Shiriya ce ta gane abubuwa yanda suke tafiya, shiriya ce ta bin abubuwa yanda suke tafiya. Wannan shine ake nufi. Yanzu nan sai Allah subhanahu wataala, namiji ne aka halitto shi ya zama namiji, zai nemi aure. To inda Allah ya kaddara mushi can ne shirye da shi, sai ne can neman arman. Kuna kwabo shi yana yi, kuna kwabo shi yana yi, to can Allah ya kaddara mai can wannan shirye ta nan wajen ce ta nufa. Allah ya dora shi akan wannan hanyar canza ya. Ke ma ana taro ki ana ca wannan nan kaza, tana ca ita shi take so. Can Allah ya kwaba ki ga ta ga wannan shirye take gane wannan abubuwan. Dukka wannan shine fahada Allah ya shiryar. Shi yasa akwai abubuwa na shiriya waɗanda su ba karantar da su ake ba, ba karantar da su ake ba. Bari in ba ku misali. Wa ya karantar da ke yadda ake bawali? Ba wanda ya karantar da ke. Sai dai kawai kika ji kina jin bawali, kika je kika tsugunna ya fito. Ba wa ya karantar da ke yadda ake ba haya? Ba wanda ya karantar da ke. Sai dai kin ji kina jin ba haya, kika je kika tsugunna ya fito. Ba wa ya karantar da ke bakin ki? Yanzu baki sai an karantar da mutum shi? Ke hin ɗauko ɗauko to hin sawan ga hannun ɗauko hin inda zaki kaiwa nan, ba can tsaka kai ba. Wa aka taɓa karantar da shi wannan? Akwai wanda aka taɓa karantar da shi bakin shi a ce sai an gwada mishi baki? A'a, kawai da ya lalabo sai ne baki tina ɗan ƙararrami. To haka nan ne Allah yake shirya da irin waɗannan abubuwan, dukkanin ƙadadaru ne. Haka kusantar iyali tsakanin mace da namiji, ba wata makaranta da ake zuwa a koya. Duk wani iskanci ne da lalata ta Yahudu da Nasara wa ake koya ma yara yanda ake kusantar ɗa namiji da ɗiya mace. Wannan iskanci ne. Duk tun da Allah ya halicci duniya, wannan abun dama Allah ya ɗora ɗan adam a kan shi. Saboda haka ba wani katon banzan da zai zo ya ce koya mutane yadda ake wannan abun. Kowa ya sani. Namiji a mishi aure ya san yadda zai yi, mace a mutu arme ta san yadda za a yi. Babu wani magana, ba sai an ji an yi wani karatu ba. Shine kaddara fahada. Allah dama ya riga ya ɗora mutane akan wannan shirye, sun san wannan abubuwan. Sai ya ce wallazi akhrajal mar'a, kuma shi Allah shine wanda ya fitar da almar'a, makiyaya. Ku dibi yadda Allah ya shimfiɗa ƙasa, Ga gonaki da sauransu, kuma sai wani daji, dazuzzuka ne gaba ɗaya. Wannan dazuzzukan sun zama duk makiyaya ce. Sai a saki busashe sai su yi kiwo ciki. Shine mar'a, makiyaya Allah ya fitar da ita. Duk yadda aka tsara gonaki da waye, sai kaga wani wuri an samu wani kumji inda ke da haki inda za a yi sakin busashe da sai su yi kiwo. Sai ya ce faja'alahu gusa'an, sai ya sanya wannan makiyaya ta zamanto gusa, wato zuwa zuwa, sai ta zama wato mi za ni cewa in ce ta zama rididdigagga, ahwa ta yi baki, ai ba'adal khadarati wan nadarati hashiman yabisan aswad. Ana nan wannan makiyaya da ta fita da canwa sai ta koma baka kirin ta bushe kuma. Yanzu in kuka ta gona, in kun ta cikin daji, akwai inda za ku samun daji inda za a yi kiwo yanzu? A ce ciyawa ce kaɗai zuba ciki, akwai tsanwar ciyawa kuma akwai? Babu. To kuma ana maido ruwa sai wannan makiyaya kuma sai ta fita. Shine faja'alahu, sai Allah ya sanya ta gusa'an, wato wadda take rididdigagga ko kuma wadda ta narke ta abin nan ta bushe, kuma ahwa kuma ta yi baki. To wannan haka Allah subhanahu wata'ala yake yi. To ina ganin saboda tambayoyi da muke kwantai nan za mu tsaya insha Allah, abin da aka karanta don mu samu ɗan lokacin shigar da tambayoyin don mu rage su. Na'am. Na'am.
Wannan ta ce, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ta ce fatan alkhairi zuwa gare ku malam.
Na'am.
Ta ɗauki. Ta ce fatan alkhairi zuwa gare ku malam.
Wa alaikum.
Wata baƙuwa ta zo daga wani gari take son reportage tana son ganin ka.
To. Mhm.
Ta ce fatan alkhairi zuwa gare ku.
Na'am.
Ta ce malam, ni dai na kasance ni da wata abokiyar rayuwa, ni da wata baiwar Allah ne. Mu duka musulmi ne masu karanta Alƙur'ani kuma muna zuwa makaranta, muna zuwa tafsir.
Mm. Mm.
Amma gaba take da ni, ban san abin da na mata ba. Sai abin ya dame ni sai na ce zani zuwa wajenta in tambaye ta abin da na mata. Sai mutane suka ce kar in je, haka rayuwarta take. Malam, ya zani ni dai gaba ta ishe ni.
In ma haka rayuwarta take, su da suka ce kakki je, su maslaha ce suka baki. Su suka baki hanyar gyara kenan. Su da suka ce kakki je, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Kenan idan mutum yana gaba da kai, kai ka zo ka same shi, wa me ya kawo matsala tsakaninmu, me ya kawo matsatsalu waɗanda suke gudana tsakaninmu, ai dole a rarrabe magana, shikenan a yi maganin dukkan wannan matsala. Amma zancen ka a zo wannan ba daidai ba ne. Zancen ka a zo ba daidai ba ne. Kuma ni wannan labari naku na gaba har ya ishe ni, ban gane kanshi ba. Ni wannan addini wani irin addini ne ake? Anya addini ne na shiga aljanna ne kawai ake? Anya da gaske ne kawai ana son aljannan nan? Yanzu mutum ya gwammace ya shiga wutar da ya ɗumi da ɗan uwan shi. Yanzu mutum ya gwammace ya shiga wuta. Allah sawwaka. Wallahi ba mai iya amince ma azabar Allah in ba mara rabo ba, sai ɗan asara. Duk wanda kaga ya amince ma azabar Allah, wallahi ɗan asara ne. Ya ce mu ni in sai dai in shiga wutar za ni shiga, ni ba ni ƙara magana da ita. Wallahi ba mai iya wannan amincin sai ɗan asara. Haka Allah ya faɗi. Ba mai iya amincewa. Yanzu mutum ya gwammace ƙara da in yi magana da abin ke zama ta ƙara in shiga wuta. Wannan rashin rabo ai yayi yawa. Allah sawaka.
Wannan ta ce assalamu alaikum.
Bismillah.
Ta ce assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Wuta wannan baka ta ɗauki. Na'am.
Ta ce da daɗewa a cikin gidan radiyo kuna faɗin wata addu'a wadda mutum yake yi yayin da ya ga mutanen da yake jin tsoronsu. Ta ce malam, muna so a ƙara maimaita mana ita.
To, idan mutum ya zo ga mutanen da yake jin tsoro, to sai ya ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mana ita. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ki je ki koya ki iya. Duk mutumin da kake tunkara kana jin tsoron shi, karanta ta, Allah zai baki mafita. Amma ki karanta da yaƙini. In kin gwada Allah, Allah sai ya ƙyale ki. Ba a gwada Allah. Shi to dai mu karanta mu gani in ta yi, to ba za ta yi ba. Tunda da shakka kika karanta. Amma ki karanta gaba gadi, Annabi ne ya koya, wallahi za ki ganta kai tsaye. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum. Ta ce malam, muna so a ƙara mamu bayani akan mutum ya yi sallah daidai faɗinsa ko faɗinsa. Faɗinsa ne.
To daidai ita tsayuwar sallah mutum na ibar daidai faɗin jikin shi ne, in dai hakan ne take nufi. Ba a kwale ƙahuwa in an zo tsayuwar sallah, kuma ba a game ƙahuwa, har mata har maza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ko gani ina sallah. Saboda haka har mata da ake cewa suna matse ƙahuwa, wannan ba sunna bace. Abin da ke sunna, kowa ya ebi daidai faɗin jikin shi, baka kware ƙahuwa kuma baka matse ƙahuwa kuma game kowa sai ya ebi daidai faɗin jikin shi. Na'am. Kuma sai mutum ya daɗe bai gaji ba da tsayuwai. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum.
Wa alaikum
Ta ce malam, Allah ya ƙara girman matsayi. Ta ce don Allah malam a fassara mana wannan addu'ar. Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idza aradta bi ibadika fitnatan fatawaffani ila ghayrika ghayra maftun. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa kullu amalin yuqarribuna ilayk.
To sai dai za ni miki gyara. Kin ce wai Allah ya ƙara matsayi. Ni ba mu ba 'yan siyasa ba ne, wani irin matsayi muke so? Matsayin da Allah ya mana wallahi ya wadatar da mu. Kuma shine ke ganin dama ya kai mutum duk inda ya ga dama kai shi, amma dai mu alhamdulillah Allah ya wadatar da mu. Kuma gaskiya ba inda ma lahiya kika ce mu mun yi buƙatar ta kuma da imani mun yi son haka nan. Amma dai dan matsayi Allah na tuba, duk dai matsayin da aka taka sai an sauka. Ba wai ina nufin laifi ne ba ko samun matsayi ko me, amma da ni gan nike ba shine kamata a sa gaba ba. Wanda ya kai mu yanzu da muka kai wannan 'yan shekarun namu, to in banda matsayin gama lahiya, to me kake so kai yanzu kuma? Nan gaba ka koma ka taka wani matsayi ka zama mi? To ta zo da tambaya cewa a fassara mata wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairat. Ya Allah, ina roƙonka ka arzuta ni da aikata ayyuka alheri. Sai ce wa tarkal munkirat, kuma Allah ka arzuta ni da barin duk abubuwan da abin kyama ne, abubuwan da ba a so, Allah ka arzuta ni da barin su. Wa hubbal masakin, Allah ka arzuta ni da san talakawa. Wannan shine. Ya ce wa idza aratta bi ibadika fitnatan, ya Allah in ka yi nufin wata jarabta ga bayinka, sai mi?
Fatawaffani ne ya kamata ta sa.
Ya haka nan ne ya kamata.
Fatawaffani ya kamata ta sa, sai ta sa mai.
Fatawaffani ilaika gair maftunin. Kenan Allah sai ka karɓi rayuwata ba ina cikin wanda suka shiga cikin fitina ba. Kenan idan wata Allah ya kawo ta jaraba ko ta fitina cikin bayinka, Allah ka karɓi rayuwata ban shiga cikin wanda fitinannu ne su ba. Allahumma inni as'aluka hubbaka, ya Allah ina roƙonka ka arzuta ni da sanka, wa hubba man yuhibbuka, da san waɗanda suke sanka. Yace wa kullu amalin, da dukkanin aiki, yuqarribuna ila hubbika, wanda zai kusantar da mu zuwa ga sanka. Na'am.
Ya ce, Malam, don Allah akwai wata wahala da ta samu al'umma ta zuwa 'yan ɗaka. 'Yan ɗaka waccan ko?
To.
Ta ce kewayen tsamiya. Suna kewaye tsamiya. Wai ana zuwa wajensu, ana kewarsu, ana roƙonsu abubuwa na duniya. Wai sun zama abin roƙo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan shirka ce. A je a dinga kewayen tsamiya ana gayin buƙata shirka ce. Babu shakka shirka ce kuma mai kafurtar da mutum kai tsaye. Kun san shirka? Duk wanda ka kai ma kukanka in dai ba Allah ba ne, wallahi ka zama mushriki. Kuma in kika mutu, wallahi in kika shiga wutar jahannama har abada ba za ki fita ba. Kuna ji? Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Allah ya ce wa'annan da kuke roƙon ba su jin kiranku. Ya ce kuma ko da sun ji ba za su iya karɓa muku ba. Waɗanda kuke roƙon ba su ji, in ma sun ji ba su iya karɓa muku. Da kike gewaye tsamiya kina gaya ma waye kike gaya ma nan? Ko dai kin gaya ma gunki shine tsamiya, ko kin gaya ma gunki shine aljani. Kuma wannan shirka ce, babbar shirka. Ki ma bar sallah inda ba za ki barin gewaye tsamiya ba. Bari ma ba kanki wahala, bari sallah, bari azumi. Wallahi bari ba kanki wahala, bari azumi. Duk wanda zai gaya ma zai roƙon wani wanda ba Allah ba ya ma bar sallah. Kake ta ba kanki wahala da duke-duken banza da wahi. Duke-duken banza ne. Allah sawaka. Kai ba waje ke ta ana sakiya kai na kaba. Ana ba kyau mutane na ƙara guza. Ko da yake haka Allah ya faɗi, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa hum mushrikun. Mutane mafi yawa ba sun iman da Allah sai sun shirka. Yace wa ma aksarun nas walau harasta bi mu'minin. Ba dai mafi yawan mutane ba, ko da kai kwaɗin su imani ba dai da yawa ba. Allah sawaka. Wannan asara ce, taɓewa ce. Ku ta gewaye abun nan. Wannan abubuwan da an yi su wurare daban-daban. An yi su nan wata shekara wasu wani ƙauye nan, kuma nan ma kusa an yi su nan kusa da mu nan. Akwai wata gwayen gawuna da aka yi, mutane na ta kai tsaba da kuɗi da waye ana wannan haka je aka sare, masu gona suka sare gawunan. Kuma an sare gawunan, kuma wanda suka sare su suna nan. Ba abin da ya same su. Ko an sare muku alloli ba a yi komi ba. Kuma ita ma tsame wallahi in gonar mu ce da na sare ta. Sai in ga abin da za a yi. Ƙarƙen banza ƙarya wohi ce kawai, ana ta sa ku kuna ta kafurci ba ku san abin da kuke ba. Na'am.
Wannan ta ce, Assalamu alaikum malam, wata mace ce take neman shawara gare ku. Ta ce to malam, ita matar haihuwa ce ta yi, to malam sai mijinta ya ce shi ba za a yi zanen suna ba. Sai shi babanta ya ce ba za ya yarda a ce ba a zana ma jikan shi suna ba. Ya ce idan ba za a zana sunan ba sai dai auren ya mutu. Sai ya kira ɗiyar tashi ya ce ta baro mishi gidan shi. To yanzu malam tana gidansu wajen watanta 2, kuma shi mijin yana son ta koma, shi babanta ya hana ta ta koma. To malam ya za ta yi?
Kun san akwai abu da yawa wanda na farko mutane suna wuce gona da iri. Idan ka yarda ka ɗauki ɗiya ka ba mutum, to baka da iko da shi, sai dai ya kyautata maka, kuma baka da iko da ita. Yanzu ku ɗauka, kai wannan al'amari namu yana da matsala. Don Allah ni ina son in yi tambaya. A cikin ƙa'ida ta musulunci, kowa ya san dai shika-shikan imani, kowa ya san shika-shikan musulunci, kuma an san kafirci, an san abin da ba kafirci ba. Shi taron suna cikin wani ɓangare yake? Idan ba a yi shi ba an yi kafirci kenan? Ha? To kuma duk duniya ba wanda ya sai baka littafin da annabi ya tara mutane zana suna. Babu shi. Ba wanda ya sai baka littafin da sahabbai suka taru su ƙofa gidan wani sun zo zanen suna, babu littafin. Mene ne matsala?
To kaddara kana yi, shi ya ka ba shi ɗaya ka baya yi, ku bar shi abun shi, ɗan shi ne. Kai in ka haihi mata ka ta, in kana so ma je ɗauko budurwa ka sake sabon aji. Ba shi kenan ba. Duk in ta haihu ka yi taron sunanka, shi kuma ya ce ba yi, ku bar shi da ɗan shi, ɗa na shi ne. Ko ba na shi ba ne? Ɗan shi ne. Kai uwar ɗa ka haihuwa, amma ba ɗa ba. Ɗa ba naka ba ne, nashi ne. To yanzu ku tsaya da Allah, in sai aka yi rashin sa'a da ɗiye da mijin sai suka koma kiristanci. Shi yana hana su su yi abunsu da kiristanci can? Yana iya hana su? Abubuwa in kai kana ganin za ka yi abunka, ka bar kai ka tai ka yi. Wanda ka ishi ya ce ba zai yi ba, ka ƙyale shi. Taron sunan nan fa da ake yi fa yanzu ne nan muke sha kanmu kai fa. Akwai wuraren da dama ba a yin su. Ni na sani a kusan shekara ko 40 ko 30 da wani abu, na san Arlit. Idan garin Allah ya waye kace kana neman inda ake suna, kana da aiki. Musamman da inda na sani ire-iren su Cominak Sumayir. Aka ce kana neman da sahi inda ake suna, ba su ma san izala ba a lokacin. Kana neman da sahi ina ake suna ba kai samu. Maza daga asuba ta yi sun kare da batun suna, kawai sai su bar wa mata kaya kawai su tafi su gurin aiki. Shikenan, me matsala?
Ko nan Najeriya ma yanzu.
Menene illa? Amma a matsa ma kai akan abin da shi baya cikin wajibai, baya cikin farillai, kuma a ta kashe sunnonin annabi saboda shi. Yanzu a zo a kashe arme dan ya ce bai taron suna. Ba ku yi, to ka ku yi. Ni aka muna haihuwa na yi abuna, ba shi kenan ba. Sai me? Kai ka cutar da ɗiyarka yanzu haka dan tana jin tsoronka, tana son mijinta. Ko ba haka ba ne? Yanzu haka dan tana jin tsoronka ne, tana son mijinta. Ka kashe mashi arme haka kawai ba gaira wasa bai. Wata shi ke wusa wani lokaci in abun yayi yawa har sai zubda mutum mutunci. Ɗanka sai bijire maka, ɗiyarka ta bijire maka, sai kaka. To sai kaka. Allah sawaka mutane su dinga ban abubuwa a hankali. Wanda bai yi ka ƙyale shi, wanda ke yi can sai ya abin shi, ba shi kenan ba. Na'am.
Wannan bara addu'a ce, ta ce tana bara addu'a.
To Allah biya buƙata.
Sai wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina da tambaya. Ta ce malam, idan kana sallah sai ka tafi sujjada. Ta ce malam, cewa aka yi ba a so gwiwar hannuwa ta kai ƙasa. Ta ce malam, a samu cikin addu'a, muna examen muke yi. Ta ce kuma malam, muna godiya da wa'azi da ake mumu, Allah ya saka muku da albarka.
In aka zo sujada makaruhi ne mutum ya shinhuɗa hannun shi haka, ba a yi a shinhuɗa hannu a hakan ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Duk wanda ya zo sujada haka yake aza hannuwan shi, amma nan ya zamanto sama, ba haka ba. Wannan kuskure ne mutum yana sallah ya kai goshin shi ƙasa ya shinhuɗa hannun shi haka. Haka ake azawa, waɗannan su ake tahuna ake aza, ba duka haka ba. Allah kiyaye, a kiyaye da kyau. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce malam, tambaya akan wasu yara dan masu wannan babba ne.
A dinga rubutu mai kyau.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce amincin Allah ya tabbata a gare ku malam da ku da alaramma, fatan alkhairi. Ta ce malam, menene hukuncin namijin da ya ci gadon macen shi? Wato gado ne aka raba aka bata, sai suka haɗa hannun jari suna kasuwa, sai ya ɓata dukiyar har aka koro su daga gidan haya. Yanzu in ta mishi magana sai ma ya ce zai kashe ta. Sai ta gudu gidansu. Yanzu ta ce ya bata takarda ya ƙiya.
Yau ta kai shi gidan mai gari mana. Ya ce kayan kuma ya kore ta ko. Ta kai shi gidan mai gari a yi magana. Ni yanzu ai ban san hukuncin da zan ce mata ba. Ta kai shi wurin magabata kawai. Sai a zamana sai a je ya ne lamarin ya gudana. Idan abin da za a iya sasanta sai a sasanta. In kuma sasanci ya gagara dai a san yadda za a yi.
Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum. Ta ce malam, mutum yana iya ba da zakka cikin wannan watan?
Eh mana, zakka cikin wannan watan tana da muhimmanci mai zaman kanshi ma. Ƙwarai da gaske. Yana da kyau. Amma ai ita zakka lokaci ne gare ta, daga inda nisabi ya samu daga nan ne ake ɗaukar lissahi. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ta ce malam, Allah ya yi ma ilimi, Allah ya ba ku ilimi mai amfani.
Amin.
Allah ya muku albarka da ku da musulmi baki ɗaya.
Amin.
Ta ce menene hukuncin namijin da ya kashe matar shi kuma shi ma ya kashe kanshi?
To ai duka ba su nan ko? To wani hukunci za a yi musu? Shi dai ya shiga wuta. A shi dai dan wuta ne. Ya kashe ta kuma ya kashe kanshi, kishin kai biyu. Mutumin da ya kashe kanshi da abin da ya kashe kanshi da shi za a yi mai azaba ranar kiyama. In wuƙa ce ya samu kanshi za a sa wuƙai a yi ta azabtar da shi da ita a gobe kiyama. In igiya ce ya sa ya tuke kanshi da wannan igiyar ne za a yi ta azabtar da shi ranar kiyama. In ma wuta ya fada, in ma ruwa ya fada, ko ma da menene ya kashe kanshi da gangan, to da shi za a yi ta mai azaba gobe kiyama. To kuma ga haƙƙin wanda aka kashe. Allah sawaka. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce malam, don Allah a warware mana wata gaba, a warware mamu wata gaba da ni da abokiyar zamana. In muka kwanta lafiya sai mun tashi kawai sai ta ƙi yi mini magana. Kuma in na ga, na
Ta gaya ma mijin kun?
In na gaya ma mijin bai cewa komi. Kuma shekara nawa zamuyi shi, ko shekara nawa zamuyi shi babu ruwan shi.
Eh to, ke dai abin da ake so ba dole ba ne sai an yi magana da juna, sai an yi mu'amala da juna. In kika hito in mata sallama, in ta amsa to, in bata amsa ba ke baki cikin masu gaba, bakin ta kenan. Mu wa'azin da na gaba shi muke kamar inda iko ne ni ba wa'azin zani ba. Wato doka zan ɗauka ga hannu. Duk wata in ina iko, duk wata wasu wanda suke gaba a gidansu sai in kiro namijinsu, sai a kiro su, sai in sa a ebo bulala. In zane su in ce sai kun gaisa da juna, su gaisa. In ƙara zane su, ku ƙara gaisa, su ƙara. In ƙara zane su, tunda dai ta Allah ba ta yi a musu da tsiya da tsiya. Ba shi kenan ma ya za ka yi musu? To wa'azin ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi na banza. Tunda sun yi gwamnati su shiga wuta, to me za ka ce musu? Na'am. Na'am. To wannan cewa ta assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Malam, tambaya akan wasu yara dan mamarsu ta yi ta hita daga gidansu, shine suke hada wata tsakanin kishiya mamarsu da babansu, hada tsakanin kishiyar mamarsu da babansu, kuma guda kishiyar ita ke sa su, ita ke turo yaran. A to, tunda uwarsu ta bar gida fa ai su duk matakin da za su ɗauka sai su ɗauka in sun zama ba yaran kirki ba. Amma kasancewa uwa ba ta gida ai ba wani abu ne wanda za a cewa a'a dole sai an haɗa rigima an yi hayaniya tsakanin juna in dai ɗiya sun san darajar ubansu. To kuma a zo ana haɗa rigima tsakanin wannan da wannan mutane, kuna manyan mutane amma yara na gidan ku dan rashin tunani. Yara 'yan ƙanana na sa ku kuna manyan mutane. Babban mutum ai ya kamata ya zama mai hankali. Ba wai kawai daga an ce yaro kaza ba kawai shikenan kai ta abin da kaga dama. Allah sawwaka. To ina ganin lokaci ya za mu tsaya nan, abin da muka karanta zama daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana, Allah nuna mana shi mu gyara, Allah cire shi daga cikin zukatan mutane. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.